من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1449. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, littafin Ashek Muhammadu Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Muna magana akan shubuhohi waɗanda 'yan bid'a suke kawowa don su ɗauke hankalin mutane daga tawassuli na shari'a zuwa ga tawassulinsu na bid'a. Muna cikin magana akan shubha ta farko game da hadisin roƙon ruwan da Umar ya yi, ya yi tawassuli da Abbas ɗan Abdulmuttalib da neman addu'a daga Abbas ɗan Abdulmuttalib. To, Malam ya kawo maganar wani mallami, wato da yake cewa wai tawassulin da Umar ya yi da Abbas, wato Umar ya yi shi ne don ya girmama shi Abbas, wato don ya karrama shi, don koyi da wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya kasance ya riƙe Abbas kamar uban da ya haife shi, saboda Abbas ɗan uwan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi yana ganin duk abin da uba gani ga ɗa, haka yaka gani ne ga Abbas. To tawassulin da Umar ya yi da Abbas ya yi ne don koyi da annabi, yadda annabi ya karrama Abbas shi ma ya karrama shi saboda haka nan. Kuma bayan wannan sai Umar ya yi huɗuba. A cikin huɗubar tashi yana cewa, wato ya yi huɗuba, a cikin huɗubar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gani ga Abbas abin da ɗa ka gani ga uba. Ku yi koyi da shi ya ku mutane, ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku riƙi Abbas wasila wanda za ku rinƙa yin tawassuli da shi ga neman buƙatunku zuwa ga Allah. To dangane da wanga hadisin ne malam zai kawo amsa ya warware matsalar da ke ciki. Malam ya ce wal jawabu min wujuhin aidan, amsa ga wata magana wato wasu daban-daban ba ɗaya ba. Al'awwalu, na farko dai, Ba Madini ne, mutumin Madina ne. Wa huwa da'ifun, kuma da'ifi ne. Kama fi taqrib, kamar yadda ya zo cikin at-taqrib, an yi bayani akan zaman shi da'ifi. Wa min dariqi Zubairi, sannan kuma ya taho ta hanyar Zubair bin Bakar wanda ke rawahu Hakim, Hakim ya rawaito shi. Wasa alaihi, amma da ya rawaito ya yi shiru akan shi, bai ce komai ba, bai ce ya inganta ba ko bai inganta ba. Taqabahu Zahabi, sannan Zahabi wato shi ma ya yi mai ta'aƙibi, wato ya yi mai kamar gyara, bi ƙaulihi, da cewa da ya Dawudu matarukun. Yin shuɗin da Hakimu ya yi game da shi, to Az-Zahabi ya yi mai gyara, ya ce Dawudu ɗin nan mataruku ne. Qultu warrawi anhu, nice wanda kuma ya ruwaito daga shi Dawudu ɗin, wanda ya ruwaito daga Dawud bin Ata'i, wato Sa'idatu ibn Ubaidillah al-Mazani, shine Sa'idatu ibn Ubaidillah al-Mazani, shi ya ruwaito daga Dawud bin La ajid man tarjamahu, ban samu wanda ya kawo tarjamar shi ba, wanda zai yi bayani game da shi, wanda ake karɓa hadisin shi ne ko wanda ba a karɓa. Summa inna fi sanadi, sannan cikin isnadin iltiraban akwai rashin, akwai iltirabi buganan buganan cikin isnadi din, wani lokaci kaza, wani lokaci kaza. Wa rawahu kama ra'aita Hisham bin Sa'd, Hisham bin Sa'd ya rawaito shi kamar da kake gani, an Zaid ibn Aslama, daga Zaid ibn Aslam. Fa qala, sai ya ce shi Zaid ibn Aslama, an abihi, daga baban shi Aslam, badalan na Umar, maimakon Ibn Umar. Kaga wannan ittirabi ne. Lakin Hishaman awsaqu, sai dai shi Hishamu ya yi zama amintacce, ya yi zama siƙa min Dawuda, bisa ga Dawudu, ya yi Dawudu bin Ata'i zama siƙa. Illa annana lam naqif ala siyaqihi, sai dai ban mu tsayu ga siyaƙar shi ba, siyaƙar hadisin, lin nazari, don a zo a yi nazari a kai. Hal fihi mukhalafatun li siyaqi Dawuda, shin akwai saɓawa ga siyaƙar shi bisa ga siyaƙar Dawudu, ko guda ne? Haza am la, ko babu saɓawa? Yace to wala tagatarra, gakka ruɗu, bi qaulihin, ga maganar su, wato fil misbahi, wadda ta zo cikin al misbah, aqiba hadhal isnadi, bayan kawo wannan isnadi, bihi, da wanga isnadi da muka zo, al mufidi, wanda yake yana fa'idantar da anna siyaqa wahidun, siyaqa guda ce, ba ta da bambanci siyaƙar. To fa inna umdatahu, dan ko shi madogara shi, fi ma naqalahu, ga abin da ya ciranto shi ne, anil ba an wato anil Balaziri, inna ma huwa Fathul Bari, abinda an madogarar shi ga abin da ya ciranto daga gare shi shine Fathul Bari, shi an madogarar shi. Wa huwa lam yaqul bihi, alhalin shi ko bai faɗi haka ba. Unzur al-fatah, ka samu Fathul Bari ka karanta, za ka ga haka. Mala ya ce asani, abu na biyu, law sahhat hadhihi riwaya, a doka wa riwaya ta inganta, to da ta inganta din, to fahiya inna ma tadullu, tana nunawa ne ala sababin lazi min ajalihi tawassala Umar bil Abbas, tana nuna sababin da wato Umar ya sa yayi tawassuli da Abbas. In har ta inganta, to abin da take nuna kenan, balle ma bata inganta ba. Duna gairihi, wato sababin da ya sa Umar ya yi tawassuli da Abbas saɓanin wani Abbas, bai yi tawassuli da wani Abbas ba, minas sahabati, daga sahabbai.
Wato cewa don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙi Abbas matsayin annabi da shi. In hatta inganta, to abin da take nunawa kenan, me yasa Umar ya yi tawassuli da Abbas bai yi tawassuli da sauran sahabbai ba? In ta nuna kenan. Alhadiri na sauran sahabbai da suke halarce, waɗanda suke raye a wannan lokaci. Hina zaka, wancan lokacin sadda Umar ya yi tawassulin da Abbas. Wa amma an tadulla ala jawazin ragabati an tawassul bi zatihi, amma wai a ce riwayar ga ta nuna akan halittin kwaɗayi ko buƙata an tawassuli daga barin tawassuli bi zatihi da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, law kana ja'izan, inda ya zama halal a yi tawassuli da zatin Annabi indahum a wurin sahabbai, ya dawo ila tawassul bil Abbas, zuwa ga tawassuli da Abbas, ai bi zatihi, ya dawo ga tawassuli da zatin Abbas, fa kalla summa kalla, ba shi ba ne sam. Ba wannan riwaya inda hatta inganta, kawai abin da take nunawa, wato inda ta inganta, wato tana nuna cewa wato ya yi tawassuli ne don alfarmar da aga Abbas wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta nuna riwayar Annabi ya riƙe Abbas matsayin uban shi da ya haye shi, amma ba tana nuna haliccin barin tawassuli da zatin Annabi a dawo da tawassuli da zatin Abbas ba, ba shi take nunawa ba. Law kana ja'izan, inda ya zama halal inda wa wurin su, illa tawassuli bil Abbas ai bi zati, kalla summa kalla, li'annana, saboda mu Ahlus sunna, na'lamu bil badahati wad darura, muna sani wato karo na farko abin da ba sai an yi wani dogon nazari ba, kuma abu ne wanda yake na lalura fahimta haka, kama ƙala ba'duhum, kamar yadda wasu suka ce, annahu law asaba jama'atun minan nasi qahadun shadidun, da fari mai tsanani zai samu jama'a da na mutane, a ce sun samu matsala ta wani irin fari mai tsanani, wa aradu an yatawassalu bi ahadihim, suka nuhi su yi tawassuli da ɗaya daga cikinsu, lama anka, da bai yi ba an yi adilu su karkata, wato amman du'a'uhu aqrabu, su karkata su bar wanda addu'ar shi ta yi zama kusa a karɓa, ilal ijabati, zuwa ga samun ijaba, ila rahmatillahi wa ila rahmatillahi, kuma addu'ar shi ta yi kusa zuwa ga samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala, su bar shi. Walau anna insanan, da za a ce mutum usiba, an same shi bi makruhin fadihin, da wani abin ƙi wanda yake mai tsanani, wata musiba ta samu wani mutum, wa kana amamahu nabiyyun, gaba gare shi ko ga annabi gaba gare shi, wa akharu, kuma ga wani banda ba annabi ba, gairar nabi, wa akharu gairu nabi, ga wani wanda ba annabi ba, ga annabi ga wani mutum wanda shi ba annabi ba ne, ga wata musiba ta samu wannan bawan Allah mai tsanani, wa arada an yatluba du'a min ahadihima, sai ya so ya nemi addu'a ga ɗayansu. Shin ga annabi zai nema ko ga wannan mutum wanda ba annabi ba? Yana so ya nemi addu'a ga ɗayansu, ko ga annabi ko ga wani mutum. Lama talabahu illa min annabi, da ba zai nemi addu'an nan ba in ba ga annabi ba. Ga shi ga annabi, kuma ga wani mutum wanda ba annabi ba, ga wata musiba mai tsanani ta same shi wadda ya kasan kuran yewata. Shin ga annabi zai nemi addu'a ko ga wannan mutum wanda ba annabi ba? Kun ga dai tabbas ba wanda zai nema gare shi in ba annabi ba. To walau ɗalabahu min gairin nabi, da zai nemi addu'a ga wani annabi, ya bar annabi, ga shi ga annabi, ya bar shi ya nemi addu'a ga wani wanda ba annabi ba. Wata rakan nabi, ya bar annabi sallallahu alaihi wasallam, La'udda min al-asimin al-jahilina, da za a ƙirga shi cikin masu laihi kuma jahilai, ba za a ƙirga shi cikin ma'abuta ilimi ba, cikin jahilai a sanya. To fa kaifa yuzannu bi Umar, to yaya za a yi zato ga Umar wanda khalifar manzon Allah ne na biyu, wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi, min sahaba, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har a yi zaton da cewa wai an yi adilo Umar zai iya karkacikewa an tawassuli bi tawassuli da wani annabi, law kana tawassul bi zatihi, inda tawassuli da zatin annabi ya zama halin shi annabi shine mafi hici inda al-mukhalifina, har wajen su yan bid'a. Tawassul bi du'a ila Abbas, tawassuli da addu'a shi ya fi tawassuli da addu'a Abbas, duk sun san haka nan, wa ghairihi, ko kuma ma wani Abbas, ko wane ne shi, yin tawassuli da addu'ar annabi ya yi tawassuli da neman addu'a Abbas ko wani wanda ba Abbas, min salihina, daga cikin salihan mutane. La siyama wa qad takarrara zalika, balle ma abin ba so guda ya gudana ba. Ai tawassulin da Umar yayi da Abbas akan nema ne yayi addu'a a samu ruwa, abin ba so guda ya gudana ba. Minhum, abin ya gudana gare su miraran, maimaice, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kama sabaka, kamar yadda bayanin shi ya gabata. Wahum la yatawassaluna bihi, su sahabbai ba su yin tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su taɓa tawassuli da annabi ba, wala marratan wahida, ko da so ɗaya bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa tawassuli da annabi ba. Wastamarra al'amru kazalika, kuma al'amarin ya doge haka, sahabbai sun ka ci gaba da rayuwarsu haka, ba su tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam da zatin annabi. Falam yunqal an ahadin minhum, ba a ciranto daga ɗaya daga cikin sahabbai ba, wato ba a ciranto khilafu ma sana'a Umar, saɓanin abin da Umar yayi ba na yin tawassuli da Abbas ba bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ciranto wani ya yi tawassuli da annabi ba bayan barin annabi ga duniya, ya zo ya ce Allah don albarka annabinka, Allah don annabinka, don zatin annabinka, don daraja annabinka, don haƙƙin annabinka. Ba a samu ɗaya daga cikin sahabbai ya haka ba. Bal saha, kai amma sai a ce ya inganta an Mu'awiya, daga Mu'awiya bin Abi Sufyan wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da Mu'awiya a wancan lokacin, ma yuwafiqu sani'ahu, abin da ya muwafaqa da aikin da Umar yayi. Aikin da Umar yayi na yin tawassuli da Abbas, bai yi tawassuli da annabi bayan mutuwar shi, sai ya tawassuli da Abbas. To irin wannan ya gudana ga Mu'awiya bin Abi Sufyan tare da sahabban da aka tare da shi, su ma wato yayi tawassuli, haisu tawassalu bi du'a Yazid bin al-Aswad al-Jarshi, bagiran da an shi Muawiya da sahabban da suke tare da shi sun kai tawassuli da neman addu'a ta Yazid bin al-Aswad, wanda yake tabi'i ne. Yazid bin al-Aswad wa huwa tabi'iyyun jalilun, wani tabi'i ne mai daraja, maɗaukakin tabi'i, mutumin kirki. Sai ga ainihin Muawiya ya yi tawassuli da shi tare da sauran sahabbai ga irin waccan matsalar wadda Umar ya yi tawassuli da Abbas gare ta, ta neman roƙon ruwa, ta neman ruwa. Shin fa hal yasuku, yana inganta an yi ƙala a ce inna tawassula bihi kana iqtida'an bin nabi? Shin shi ma tawassulin da Muawiya yayi da Yazid bin al-Aswad shi ma koyi ne da annabi yayi Don annabi, don wancan hadisin da bai inganta ba da aka ce annabi ya riƙe Abbas matsayin uban shi da ya haife shi, kuma har yana ba da umarni a yi tawassuli da shi. Shin kuna ganin haka ne? Kuma shi ma Yazid bin Aswad, shin shi ma annabi riƙo ne ya yi matsayin uban shi don karramawa ne shi Mu'awiya ya yi tawassuli da shi? Kaga ba haka ba ne. Don haka dai matsalar guda ce, cewa ba a tawassuli da wanda ya mutu, kuma tawassulin da sahabbai ka yi da annabi neman addu'a ta suka yi gare shi. Bayan annabi ya mutu bai yiwa ya yi addu'a, sai sun ka komo ga Abbas, don matsayin da aga Abbas na cewa ɗan uwan baban annabi ne, kuma da matsayi ne a musulunci, shi yasa sun kai tawassuli da shi. Tawassulin da ko sun kai da Abbas irin wancan na da suka yi ga annabi na neman shi ya yi addu'a, kuma irin shi ne Mu'awiyah bin Abi Sufyan ya yi ga ainihin Yazid bin al-Aswad. Haka nan kuma irin shi ne Dhahhaku ya yi shi ma na neman addu'a ta roƙon ruwa ga Yazid bin al-Aswad. Alhaqqu aqulu, alhaqqa aqulu, mala ce gaskiya nake faɗa. Inna jaryana amali sahaba, gudana aikin sahabbai wanda sun kai ala tarki tawassuli bi zatihi, na barin tawassuli da zatin annabi, aikin da sahabbai suka yi na barin tawassuli da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam inda nuzuli shada'id bihin, lokacin da bala'i ya sauko gare su, kamar irin wannan tsananin na fari, ba'da an kanu, bayan ko sun kasance la yatawassaluna bi ghairihi, ba su yin tawassuli da wani annabi can da fi hayati da yana raye. Barin tawassulin da sun kai da zatin annabi lokacin da bala'i ya sauko, bayan da sun kasance suna tawassuli, wato bayan sun kasance ba su yin tawassuli da wani annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana raye, amma yanzu sun ka bar yin tawassuli da shi, sun ka dawo ga ainihin Abbas ko kuma Yazid bin al-Aswad. Lahuwa min akbaril adilla, yana da cikin mahi girman dalilai alwadiha waɗanda suka hito ɓaro-ɓaro, sun ka fito ga fili, ala anna tawassula bi zatihi, cewa tawassuli da zatin annabi gairu mashru'in, abu ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Don kuwa inda shari'a ta yarda a yi tawassuli da zatin annabi, da ba su barin tawassuli da annabi, tun da sadda yana raye shi ɗaya suka tawassuli da shi, ba su tawassuli da wani ne. Da sai su ci gaba da tawassulin kuma da zatin shi. Ashe ko can sadda yana raye shi annabi ba da zatin ne suka tawassuli ba, ashe da addu'a annabi ta suka tawassuli, kamar da abin ya hito ga fili. To barin da sun kai ga tawassuli da annabi bayan ya mutu, sun ka dawo da tawassuli da Abbas, shi ya nuna dama ba su tawassuli da zatin annabi. Kenan tawassuli da zatin annabi ba abu ne wanda shari'a ta yarda da shi ba. Ba a yarda ba a shari'ance ka ce Allah don annabinka, ba a yarda ba. Ka ce Allah ya yi ma kaza don annabi, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shi yasa sahabban annabi babu wanda ya yi, duk cikin sahabban annabi ƙwara ɗaya na sahabbai a ce wani ya yi tawassuli da zatin annabi ya ce Allah don annabinka, to ba a taɓa samu ba ko ɗai. Haka nan a tabi'ina ma ba a samu ba, a tabi'u tabi'ina ma ba a samu ba. Wani yana da wata buƙata ko kuma buƙatar shi shi kaɗai ko ta jama'a baki ɗaya ya ce Allah don annabinka, wannan ba a taɓa samu ba. Don haka wannan ya nuna tawassulin suwa ne, wannan ya nuna tawassulin yan bid'a ne, cewa Allah don annabinka, Allah don alfarma annabinka, Allah don daraja annabinka, Allah don matsayin annabinka, wannan tawassuli ne na ‘yan bid'a. Tawassuli gudana aka iya yi da annabi bayan ya mutu, Shine ka ce Allah don son da ka kai ma annabinka, ko Allah don son da ni kai ma annabinka. In ka zama mai son annabi din, ka cika alamar son annabi. Ya alamar son annabi? Biya annabi, kai mabiyan sunnan annabi. Saboda haka lokacin da buƙata ta zo gare ka, lokacin da ka shiga cikin matsala wadda kaka son kuranyewarta, sai ka ce ya Allah don son da ni kai ma annabinka, Allah ka kuranye min wannan matsala. Son da ka kai ma annabi cikin aikin ka yake, ya shigo cikin nau'o'i guda uku waɗanda aka yarda a yi tawassuli da su, shine aikin mutum. Son da ka kai ma annabi aikin kana. Don haka in ka ce Allah don son da ni kai ma annabinka, kuma ya zama gaskiya kai mai son annabi din ne, kana mai biyayya ga annabi, to wannan ka yi tawassuli na shari'a da annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da son annabi. Ko in ka ce Allah don son da ka kai ma annabinka, shi ko son da Allah ka yi ma annabi, wannan sifa Allah ce, kuma ya shigo cikin nau'o'in nan guda uku na tawassuli da sunayen Allah ko sifofin Allah, shi ma ya halitta. Amma kawai ka ce Allah don annabinka, Allah don albarka annabinka, Allah don matsayin annabinka, wannan tawassuli ne na bid'a. In ka yi, ka saba makarantarwar sunna, ka saba ma alqur'ani, ka saba ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka saba ma aikin sahabban annabi, ka saba ma aikin tabi'ina, ka saba ma aikin atba'ut tabi'ina. Ka kirkiro naka aiki ɗaya wanda ka samu daga shedan, don ba wanda zai koya maka wannan, ka zan ɗan makarantar shedan. Shedan ɗaya zai koya maka wannan, cewa Allah don annabi, shedan ɗaya ka koyar da kai. Don in an ka ce gawa ka karɓo, ba ka da amsa, ba ka cewa daga Allah don ba ka da aya game da wannan, kuma ba ka cewa daga annabi don an ce kawo hadisi tunda daga annabi ne, kuma ido zai raina fada, za ka kunyata don baka da shi. Sai dai kawai ma wajadna alaihi aba'ana wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Illa abin da ɗaya za ka ce a tun tashin mu isko wayan mu da kakannin mu suna yi, to shi zai zama addini. Abin da aka isko kakanni da uwaye suna yi, shi zai zama addini? Bai zama addini. San ya tabbata ga Alkur'ani da hadisi. Wagga amsa ita ɗaya a gare ka, wacce kai tawassuli ka ce Allah don annabi, to baka da amsa ga Alkur'ani, baka da amsa ga hadisin annabi, baka da amsa ga aikin sahabbai, baka daga aikin tabi'ina, haka nan atba'u tabi'ina. Kenan ina amsa ka guda ce kawai, tun tashin mu mun isko kakanni da uwaye suna yi, ita ɗaya amsa ka. To wagga amsa ta ta mai rabon shan kashi, don babu mai raba ka da kashi inda ya zo wagga ita amsa ka. Ka saba ma Alqur'ani, ka saba ma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka saba ma aikin sahabbai, ka saba ma aikin tabi'ai, ka saba ma aikin atba'ut tabi'ina, ka kirkiro naka aiki ko wani ya kirkiro ya baka, kuma ka ce ibada da ka ce addini na, har ka yi tunanin wai akan hanya kake kuma lada za a baka, har ka yi tunanin za ka samu shiga aljanna saboda wannan aiki wanda annabi da ya nuna tunaninka tunani ne na marasa hankali. To malam yake cewa wannan yana daga cikin mahi bayyana dalilai akan cewa ala anna tawassula bi zatihi, akan abin da ka nuna tawassuli da zatin annabi gairu mashru'in, abu ne wanda shari'a bata zo da shi ba. Shari'a bata zo a yi tawassuli da zatin annabi ba. Inda ko haka ne, da sahabbai sun yi, kuma da sahabbai ba su koma ga wani ba, sun ka bar tawassuli da annabi sun koma ga wani ba, kamar yadda Umar tare da sahabbai sun koma ga tawassuli ga Abbas, kamar yadda Muawiya tare da sahabbai sun koma tawassuli da Yazid bin al-Aswad, kamar yadda Dhahaku yayi tawassuli da Yazid bin al-Aswad. Duk sun bar tawassuli da annabi dan ya mutu ba yayyuwa su yi musu addu'a, sun komo ga waɗanga, sun dawo ga ainihin Yazid bin al-Aswad, ko kuma ainihin wato Abbas. Wannan ƙwayar gaskiya guda shi cewa abin da ɗai ya sa su sahabbai suka yi haka don ba a tawassuli da zatin wani mutum ko da annabi ne. Annabin da suka tawassuli da shi sanda yana raye ba su karkata ga wani ne, suna neman shi ne addu'a, tawassuli da addu'a annabi ta zuba. Irin wannan tawassulin da suka yi da annabi iri ne na da annabi ya mutu bai yiwa su yi tawassuli da shi su ce yayi masu addu'a, don iza matal insanu in qata amaluhu. To saboda wannan ne sai sahabbai gaba ɗayansu sun ka dawo ga Abbas wajen neman addu'a shi, tunda annabi bai iya addu'a yanzu ya mutu. Saboda haka ne Muawiya tare da sahabbai ya dawo ga Yazid ibn al-Aswad yayi tawassuli da shi. Haka nan Dhahaku shi ma ya dawo ga Yazid ibn al-Aswad yayi tawassuli da shi. Wannan wajibi ne mu iya fahimta wannan. In an ce ba a tawassuli da annabi, abin da aka magana ba a tawassuli da zatin shi, ba a tawassuli da albarkar shi ko alfarmar shi. Amma tawassuli da son da kaka yi ma annabi ya halitta, tawassuli da son da annabi ka yi ma Allah ka wa annabi ya halitta. Wancan sifa Allah ne, wanga kuma aikin ka ne. Kuma wannan ba wulaƙanta annabi ba ne, shi ne darajanta annabi. Don babu abin da an darajanta annabi kamar kai koyi da abin da shi annabi ya ce, ka bi karantarwa dai, ai shi an darajanta ga annabi. Amma jahili yana can ɗan bida ba su son annabi, shi yasa sun ka ce ba a tawassuli da zatin annabi, shi yasa sun ka cewa ba a cewa wai don annabi ko don albarka annabi, son annabi abba su. Kai ɗan bid'a, kai ka cewa wai wani bai son annabi. Kai ɗan bid'a babban maƙiyin manzon Allah, kai ne ka cewa wai wani bai son annabi. Ai irin wagga magana, irin maganar da Fir'auna ya yi ce ga Annabi Musa alaihi salam. Kowa ya san kahircin Fir'auna ba ƙarami ba ne. Amma me yake cewa wai Annabi Musa haka ce makafiri? Annabin Allah wanda Allah ya aiko, wai shi na Fir'auna ka dubi ya ce mishi kafiri. Alam nurabbika fina walida wala bista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Ka ji wai Fir'auna ya ce ma Musa kahiri, Annabi Musa. To shi na yan bid'a ka ce ma wai Ahlus sunna ba su son annabi. Magana su guda da malamin su, shugaban su, baban su Fir'auna. Ya jehi Musa da cewa kahiri na. Su ko sun jehi Ahlus sunna da cewa ba su son annabi. Kuma sun san ƙarya suka yi. Don son annabi shine biyatai. Ta'asil ila ta'asir rasula wa anta taz'umu hubbu hadha wa rabbika bil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yake cewa kana saba ma manzon Allah, manzon Allah ya ce ka saba ma manzon Allah, kana kin biyan manzon Allah, ka ƙi sunnan annabi, wa anta tuzhiru hubbahu, amma kuma kana bayyana da son shi. Kai ga baki kana cewa wai kai masoyin annabi ne, wai ka ji dan bid'a ga dan maulidi wai shi ka cewa dan masoyin annabi ne, wanda yayi duk abin da sahabbai tabi'ina atba'u tabi'ina ba su yi ma annabi ba, waɗanda sun kafi kowa sanin darajar annabi, sun kafi kowa son annabi, sun ka ba da rayukansu akan annabi, sun ka ba da dukiyoyinsu akan annabi, sun ka ba da lokacinsu akan annabi. Wai kai dan bid'a da ka hito da bid'a, kai ne masoyin annabi yanzu. Su duk waɗancan ba su annabi. Ta'asir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, kana saba ma manzo kuma kana bayyanar da son shi ga bakinka. Haza wa rabbika fil qiyas shani'u, wannan ina rantsuwa da Ubangijinka a ƙiyasi ma abu ne wanda yake mai muni. Ko a ƙiyasi, a ƙiyasta kai ne kake son matarka, kana son ta, amma kuma ba ka yi mata abin da taka so. Son ya zan gaskiya ko? Ko abokinka ne kana so ne, Amma sai ka zaɓi abubuwan da ba so shi za ka yi. Kuma abokinka ne, babanka ne, kana so ne, amma kuma sai ka zaɓi abubuwan da ya san bai so, ka san bai so, duk abin da ka san yana so za ka yi. Ko innaka in ka ci gaba da cewa kana son ta, kaga ka warware magana ka. Haza wa rabbika fil qiyasi shani'u. Ko a qiyasi abu ne mai muni, wanda kana son mutum kuma kana son mutum kana bayyanar da so ne, amma kuma aikin ka yana bayyanar da baka so ne, kana saba mishi. A ɗauki hajiyarka za ka fita, ta ce ita yau ba abin da ta kaso kaso mata in ba kaiwa ba, kuma akwai kai wannan sai ka samo ta. Me yasa kake samo ta? Saboda ka saba ma hajiya, don ga hajiya ranta ya ɓaci. Duk wanda kaka so, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Inda kan son ka na gaskiya ne da kake faɗi cewa kai masoyin annabi ne, to la ata'tahu, da kawa annabi da duk abin da annabi ce baka sabawa, inda da gaskiya kai. To amma ƙarya da haka, ƙarya ɗaya ce zuka ta mallita haka. Ni son masoyan annabi ne, mu masoyan Ahmada ne. Ƙarya kake yi, baka son annabi. Da ka bi sunnan annabi, da baka zan ɗan bid'a ba. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lalle masoyi mai da'a ne ga wanda ya kaso. In dai masoyi ne na gaskiya, to duk abin da masoyin nan nashi kaso shi zai yi. Saboda haka kuna rai cewa kuna son annabi ka, amma kullum bid'a sai dai wanda kuka manta da ita. Ha farauta bid'a ku gai, kai dai kai bid'a, kai dai bid'a, da ba da ƙoƙarin ka ka gyara bid'a. Sun ce sai abin da annabi ya yi, to annabi bai hau mota ba, sai bid'a, sai bid'a. Annabi bai hau jirgi ba, sai bid'a, sai bid'a. Annabi bai sa agogo ba, sai bid'a, sai bid'a. To waɗanga duk cikin addini suke? Sa agogo addini na? Kai inda aka magana bid'a, abin da yake addini ka zo ka yi shi ba yadda annabi ya karantar ba, sai a ce ka yi bid'a. Ko ka ƙirƙiro wani abu ka sa cikin addini wanda babu, da nuhin cewa addini na, ai shi aka ce ma bid'a. Hawan jirgi ai ba addini na ba, hawan mota ba addini ba ne, hawan mashin ba addini ba, sa agogo ba addini ba ne. Allah ya hitar da waɗannan abubuwa don mutane su yi amfani da shi. Alkhayla wal bigala wal habira tarkabuha wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ce dawaki da jakkai da alfadari litarkabuha, don ku hau su, an yi muku su ku hau. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna, kuma Allah zai halicce wasu abubuwan da ba ku sani ba. Sai ya halitta muku mota, ya halitta muku mashin, ya talita muku mota da mashin da jirgin sama, waɗanda ba ku san su ba a da, babu su, sai ga su ya talita muku su. Don Allah rabbukum wa rabbu a'malikum, shi a ubangijinku da ayyukanku. Allah da ku da ayyukanku duk Allah adda ku. Don haka in ka ce Allah ya yi mota, tabbas Allah ya yi mota. Wa koya ma bature yadda zai yi mota ne? Allah, aikin Allah ne ya yi. Jirgin sama Allah ya yi, don shi ya koyar da bature yadda zai yi shi. Don haka duk ayyukan Allah ne. Kuma Allah ya faɗa wa ya khaliqu ma la ta'lamuna, Allah zai halitta talitta abubuwan da ba ku san su ba. To kuma ga sunan Allah ya talita. Lokacin sahabbai ba a san jirgin sama ba, sai ga su sun zo. Amma wai ƙoƙarin kakai sai ka ce wai bid'a na. To bid'a ba a samun ta sai cikin ayyukan addini. Al'amuran da suka shahi rayuwar duniya ba a cewa bid'a ne. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Al'amuran duniya ko kuka san yadda za ku yi abin ku. Ba mai sa ma doka ga abin da za ka hau, ga abin da za ka shiga na gida ka zauna, da tufahin da za ka sanya. Kai ka yi irin waɗanda aka so, muddin ba sun saba ma shari'a ba, in ba na alhariri ba ne ko na zinariya ba.
Ko ka yi ɗinkin da ya saba ma shari'a, ka yi ɗinki ka take hagga, ka take wando har ƙasa, wannan sai a ce ka saba ma shari'a. Amma duk inda ka ji ana magana bid'a a cikin addini ne, inda abin da ba addini ba to ba a ce mai bid'a. Don haka kai kaskon bid'a da kake cewa hawan mota bid'a na, ba bid'a ba ne. Wai dole sai ka gyara bid'a ne, ka ce kowa ɗan bid'a na, abin da kake buƙata kenan. Saboda ka rage ma kanka raɗaɗin ana ce ma ɗan bid'a, don haka sai ka ɗauke ta ka yaɓa ma kowa. Ai kai ma kana bid'a, kana hawan mota, kana hawan mashin, kana hawan jirgin sama, kana sa agogo, kai ma ɗan bid'a ne. Don zahin zogin ana ce mai ɗan bid'a ya rage mai raɗaɗin jifa ta da bid'a da aka yi, kuma shi ɗan bid'a ne, kuma na hakikanin ne. To bari ya ɗauko ta ya azama wani don su yi tarayya ga zama 'yan bid'a. To sai kai kuskure wajen ɗaukowa, da inda za ka ɗauko ta da inda za ka yaɓa ta, sai ya zan bai yi ba. Kowa zai gane kai dolo ne, baka san ma abin da bid'a ba. Yara ƙanana suna gane ashe kai girman ka baka san ma abin ne da bid'a ba. Tun da kace ma jirgin sama bid'a, ka ce ma mota bid'a, ashe kai baka ma san bid'a ba. Amma bid'a irin wannan tasbihin da aka ce kai 33, sai ka zo ka yi shi 100, sai ka zan dan bid'a, don ka yi ƙari ga abin da shari'a ta zo da shi cikin addini ne. Amma don ka zo wani na da gida ya gina ɗaki huɗu, kai ko ka gina ɗaki 30, sai a ce ka yi bid'a. Ina ruwan kowa da wannan? Wannan naka ne. Ko kowa na ƙofar gida ne yamma, sai kai taka gabas, ina ruwan kowa? Iyaka in ruwan sama ya zo ya shiga gidanka cikin ɗakinka, ba ruwan kowa da wannan. Kai ka san yadda za ka yi abinka. Don haka duk ayyukan da suka shahe rayuwarka ta duniya, to su ba a magana bid'a cikin su. Kai bid'a ana magana cikin addini. In ka ƙara cikin addini ko ka ƙirƙiro abu cikin addini kaza, sai a ce maka ɗan bid'a. Amma in ka bar addini yadda yake, amma rayuwar ka ɗaya ta kai yadda kaka so, to wannan baka da laihi, ba a ce maka ɗan bid'a akan wannan. Saboda haka malam ya ce, wato yana daga cikin manya-manyan dalilai waɗanda suka yi kowa zama ɓaro-ɓaro cewa tawassuli da zatin annabi ba abu ne da shari'a ta yarda da shi ba. Don haka in ka ce Allah don annabi, kai ɗan bid'a kake. Allah don zatin annabi, ɗan bid'a kake. Allah don albarka annabi, ɗan bid'a kake. Allah don alfarma annabi, don matsayin annabi a wurinka, ɗan bid'a kake. Wa illa lanuqila zalika anhu, inda ko tawassuli da zatin annabi abu ne wanda shari'a ta yarda da shi, to da an ciranto shi daga sahabban. Duk wanda ka san annabi ba ka kai su sanin annabi ba, duk yadda ka san darajar annabi ba ka kai su sanin darajar annabi ba. Su da ka gwagwarmaya tare da annabi, su zo yaƙi tare da annabi, ko kowace matsala suna nan tare da manzo Allah. Kai da ka zo shekaran jiya, shekaran jiya, shekaran jiya ka zo, yaƙi nawa annabi ya tayi tare da kai? Ko ubanka da uwarka an taɓa yaƙi tare da su? Kakanka ma an zo yaƙi da shi a yaƙin Uhud, tare da babanka aka zo. Sahabbai sun sha wahala, kuma wai su sahabban nan wai suna abban su annabi ba sun daraja ta kai ne masoyan annabi, don ɗaya kana katon banzawawa, kuma sun haka wai a yadda jahilai irin kasu yadda. Inda har tawassuli da zatin annabi ya zama abin da shari'a ta yarda da shi, lam yuqila zalika anhum, da an ciranto wannan abu daga sahabban, da su za su ware yi min ɗurƙin kasira, da an ciranto shi daga hanyoyi da yawa, ba ma hanya guda ba, fi hawadisa, ga wasu abubuwa da suke faruwa na musibu, rashin ruwa ne, wasu musibu ne, da ainihin an ciranto daga sahabbai sun yi tawassuli da zatin annabi, muta'addida, musibu daban-daban. Ala tara ila ha'ula'il mukhalifina, shin wai kai za ka gani zuwa ga waɗannan da suka saba ma Ahlus sunna, waɗannan 'yan bid'a din, kaifa yalhajuna bit tawassuli, Yadda suke lahaja da tawassuli bi zatihi, da zatin annabi, suna maganganu da bakunansu da halussansu game da yin tawassuli da zatin annabi. Kowane yadda yaka yi daban. Allah don annabinka, Allah don alfarma annabinka, Allah don daraja annabinka, Allah don kabarin annabinka, Allah don likkafanin annabinka, Allah don munajatin annabinka, Allah don sauran ruwan da an kai ma annabinka wanka. Daban-daban ga sunan. Li'adana munasabatin, da wata nasaba wadda take wata munasaba wadda take ma ƴar ƙarama, ba ma wata munasaba babba ba. Wai lizannihim annahu mashru, saboda zaton da suka yi wanga tawassulin shari'a ta yarda da shi. Su zaton da suka yi kenan. Inna zanna la yughni anil haqq. Shi ko zato da ma ba amfani da shi, bai fa'idantar da komai da gaskiya. In ana biɗar gaskiya ba a maganar zato. Iyyakum wa zanna fa inna zanna akzabul hadith. Dama zato yayi komai zama ƙarya cikin magana. Su zaton da suka kenan, babu komi in ba zato ba gare su, ba dalili, ba aya, ba hadisi, ba magana sahabi, ba magana tabi'i, ba magana tabi'i tabi'i. Su dai zato ɗaya suka yi. Saboda me suke zaton haka? Saboda sun isko uwayensu da kakannin suna yi. Falau kana al'amru kazalika, inda ko al'amarin ya zama haka, lanuqila misluhu an sahaba, da an ciranto irin wannan tawassulin da suka yi, da an ciranto shi daga sahabban annabi, ma'al ilmi, tare da sani cewa annahum ashaddu ta'aziman wa muhabbatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san da wannan cewa su sahabbai sun fi kowa girmamawa kuma sun fi kowa son annabi. Ai duk da ka kai son annabi ba ka da kanka da son da Abubakar kai ma annabi, Abubakar da Siddiq. Duk wanda kaka girmama annabi baka kai Abubakar girmama annabi ba, baka kai Umar ba, baka kai Aliyu da Usman ba, kai gansu ba. Duk sahabban ba wanda ka kai gare shi game da girmama annabi da son annabi, baka kai ga kowannensu ba. Min ha'ula'i, wato daga waɗannan baka kai gare su ba ko alama. Annahum ashaddu ta'ziman wa muhabbatan lahu sallallahu alaihi wasallam min ha'ula'i. Wato sun kai kowa girmama annabi da son annabi, sun fi waɗanga da ke ƙarya son annabi ne haula, bisa ga waɗanga da ke ƙarya cewa wai su masoyan annabi ne kuma su masu girmama annabi ne, shi yasa suke tawassuli da zatin annabi ta hanyoyi daban-daban. To fa kaifa wa lam yunqal anhum, yaya zai kasance alhalin ba a ciranto da gare su ba zalika wannan? Su waɗancan da sun kai kowa girmama annabi su ne sabon annabi, sun kafi kowa son annabi. Yaya za a ciranto wannan tawassulin na bid'a gare ka alhalin ba a ciranto su daga gare su ba? Inda daidai ne to gare su za a ciranto, amma tun da kaga ba a ciranto gare su ba to ba daidai ba ne. Wala marratan wahida, kai ko so ɗaya, balle ma so da yawa, ko guda ba a taɓa cirantowa ba inda wani sahabi daga cikin sahabban annabi ya yi tawassuli da zatin annabi, ba a taɓa cirantowa ba. Ba a taɓa samun wani sahabi ya ce Allah don annabi ba. Bal saha anhum, abin da ya inganta ga su sahabbai, arragabatu anhu, kyama da ƙi ga wannan tawassulin. Shi an ka samu ga sahabbai kyama da ƙi ga wannan tawassulin, ba su so ne, suna kyamar shi. Ila tawassul bi du'a salihina, sun ka dawo daga tawassuli, sun ka ƙi, ba su yi tawassuli da zatin annabi ba tunda annabi ya bar duniya, sai sun ka dawo da tawassuli da neman addu'ar salihan mutane. Kaga Umar ya dawo ga Abbas ya yi tawassuli da shi da neman addu'ar shi. Muawiya ya dawo ga Yazid bin al-Aswad ya yi tawassuli da shi da neman addu'ar shi. Haka Bahaku shi ma ya dawo ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad ta neman addu'ar shi. Wannan kenan abin da ya kamata kowa ya sani kenan. Kuma jahilai yan bid'a su bar jifa ku da cewa ba ku son annabi. Shi wanda ke ƙarya yana son annabi ba faɗi aikin da ya ma annabi na so ne.
Son annabi ne ya hukunta ya zama ɗan bid'a? Annabi ɗan bid'a ne ko sabon shi ɗan bid'a ne? Kai ɗan bid'a ka cewa kana son annabi in dai babu rashin kunya. To insha Allah wannan shubha ta farko ta roƙon ruwan da Umar yayi da Abbas mun kai iyakarta, kuma duk abin da ake kawowa na rikici game da ita, malam Allah shi mishi rahama ya walwala na rikici, ya kuranya abubuwan gaba ɗai. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma yanzu shubha ta biyu ce za mu shiga insha Allah, nan za mu tsaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.